Kai ne a tafi?
Ni ne.
To, ya gida? Amma ina fata ka ga saƙo.
Na ga saƙonka, amma ina so in tabbatar maka da wani abu wanda baka san shi ba. Ka kalle ni da kyau ka gani. Ko yau giwa ta faɗi ta mutu, tafi ƙarfin kiyashi ya jagawarta. Barin gaya ma, ni ban yi kama da wanda za ku siye ni ba. In kuna siye wasu, ku ja hankalinsu, ni ban yi kama da wanda za ku siye ni ba. Har yanzu ina nan akan bakata, a jajirce tsakanina da Allah akan talaka. Wallahi duk mutumin da bai tausayawa talakan ƙasar nan ba, na rantse da Allah, Allah ba zai ji tausayinsa ba. Ba dan kaina nake yi ba, dan talaka nake. Me yasa jagororinmu kullum abin da suke gaya mana a rayuwa, duk abin da za mu yi shi saboda girman Allah? To ni akan haka nake. Tunda ku ba haka kuka shirya ba, so kuke kullum yaudara, ana cutar da talaka, to ba da ni ba. Dan Dauda a kabari. Ina gaya ma, yadda ka tura da saƙonka, ka je ku karɓi kayanku. Kuma har yanzu ina nan akan bakata, kuma insha Allahu ta'ala, da izinin Allah, talakan ƙasar nan ya riga ya gama gano maƙaryata ne ku. Da alƙawarkan da kuka yi, ba wanda kuka cika masa ko guda ɗaya. Barantana ku zo da mutane. Kullum sai na gaya muku wannan magana. Me yanzu dan Allah dan Annabi talakan ƙasar nan, dan Allah dan Annabi talakan ƙasar nan mai hankali wanda ya san abin da yake yi, dan girman Allah, yau me za ku zo ku ɗaga ku ce za ku yi kamfen? A'a, kawai tsaya ma, kaddara mu mahaukata ne, ba mu da hankali, daga turo muke. Me za ku zo ku nuna yau a ƙasar nan ku ce yau kun wa talaka ya zaɓe ku? Menene shi? Babu. Ƙarairayi ne da alƙawarka da kuka yi ba ku cika ba. Ku je, ba komai. In ta gaida Aisha, gobe ma rana ce.
Kwamishinoni, ciyamomi da gwamnoni sun fandare.